Amir Hausa TV, tasha 'yar yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin labarai daga masana'antar Kannywood. Idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Bayan da sashen Hausa na BBC suka yi hira da shahararriyar jaruma Ladi Cima mai fitowa a matsayin uwa a cikin fina-finan masana'antar Kannywood. Rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood tun bayan da BBC suka yi hira da Ladi Cima ta bayyana irin kuɗaɗen da ake biyan ta idan ta yi fim a masana'antar ta Kannywood. Bayan jin wannan batu ne wasu daga cikin daraktocin masana'antar Kannywood ɗin suka fito suka kare kansu, inda Ali Nuhu ya ce ya biya ta 40,000 a fim ɗinsa da ta yi masa. Shi ma Falalu Ɗorayi ya ce ya biya ta 20,000 a fim ɗin da ta yi masa. Bayan haka Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya faɗi ra'ayinsa a kan wannan abu da ya faru. Sannan kuma shi ma shahararren ɗan kwamedin nan Maɗagwal ya fito ya bayyana nashi ra'ayin. Bayan haka ne cece-kucen ya ci gaba da tafiya, wasu daga cikin masana'antar irin su Nafisa Abdullahi, Maryam Booth, Mustapha Naburaska, kowa ya fito da irin nasa ra'ayin. Ana cikin hakan sai aka ji Naziru Sarkin Waƙa ya fito social media ya bayyana cewa ita wannan baiwar Allah ta zo ta karɓi naira miliyan 2 domin ta ja jari. Sannan kuma ya ce zai ɗauke mata wasu nauye-nauye insha Allahu. Bayan haka wasu na ci gaba da fitowa a masana'antar Kano suna faɗa irin nasu ra'ayoyin. Insha Allahu za mu riƙa kawo muku duk abin da ya faru a cikin masana'antar ta Kano. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu akan wannan channel ɗin tamu mai suna Amir Hausa TV, tasha 'yar yayi.